Barkanmu da dawowa cikin wani sabon darasi namu a cikin wannan darussa namu na HTML. Darasin da ya gabata mun yi bayani akan wasu tag, yau za mu yi bayani akan image wato hoto. Ya ake sa hoto a website, yaya kuma yake kasancewa, ga bayaninsa. Bayani akan image wato hoto, yanda ake rubuta tag na image shi ne img kamar yadda kuka gani haka na rubuta. Idan kuka kula za ku ga dukkan wani website ma ai abin da yake ɗauke da shi daga rubutu ne sai me? Sai hoto. Za ku kalla bayanai ne aka yi aka sa ɗan hoto ko kuma an yi sa hoto ne sai aka yi me? Bayanai. To image yana da attribute guda huɗu. Attribute na farko shi ne wannan source, wato da aka yi shortcut nashi shi ne ya zama SCR. Akwai kuma alt ga shi nan ALT, akwai width faɗi nasa, akwai kuma height yanayin tsawonsa. Shi wannan source ɗin dukkansu a cikin tag na image suke zuwa. Sannan image bai da closing tag, opening tag ne kawai yake da shi. Bari mu koma cikin file na HTML namu mu ga yanda ake rubutawa. A nan gaban kwamfuta na na ƙirƙiri wani folder na sa mata HTML wanda zan na saving ɗin wannan ɗin darussanmu da muke a ciki. Idan na buɗe za ku kalla akwai wannan guda biyu, file guda biyu. Na ɗaya index file, na biyu kuma shi ne hoto. Zan buɗe wannan index file ɗin, zan zo in yi open with, na buɗe shi da me? Da VS Code wanda muka ɗauko text editor namu kenan. Idan na buɗe da shi, kun gani mun yi bayani akan navigation dama darasinmu da ya wuce. To bari in sa image ɗin a ƙasan navigation namu. Wato yanda na faɗa tag ɗin shi ne img hakan nan. Ga attribute na farko shi ne me? Shi ne source ɗin nan. To a cikin wannan source attribute ɗin, a nan zan rubuta sunan hotona. Yanzu misali na ce hoto, sai na saka file ɗin, wato extension nashi. Idan na ce extension shi ne hoton wane kala ne. Za ka kalla a hoto akwai PNG, akwai JPG, akwai JPEG, akwai SVG, suna nan da yawa. To wannan hoton misali mu ce JPG ne hakan nan. To wannan shi ne sunan hotona, wannan shi ne sunan hoto, nan kuma sunan me? File extension nashi, yanayin file nashi. Abin da idan na ce file abin da nake nufi shi ne, bari in dawo cikin wannan folder ɗin ku gani. Kun gani? Bari mu je mu bari in yi right click akan hoton, bari in zo properties za ku gani. Kun gani a nan in kun kula za ku kalla wannan folder ne ya buɗe, property na folder ne. Na zo kan hoton na yi right click, zan zo nan properties nashi. Kun gani? A nan za ka ga file ga shi sun sa file type, sai aka sa me? JPG file. To hoto ɗin JPG file ne. Ga shi kuma na sa sunan hoton namu me? Hoto. To sunan hoton da sunan file ɗin za mu sa a cikin wancan attribute na source ɗin. A nan kenan nake magana nan. Nan za mu saka, kun ga sunan hoton dama hoto, sai in sa dot, sai in sa me? Kun gan shi? Na saka sunan hoto da file ɗin. Nan kuma wannan shi ne amfanin source attribute ɗin nan. To alt ɗin nan fa, alt wannan shi ne misali yanzu mutum ya shiga website naka, to hoto ɗin bai yi loading ba. To maimakon ya nuna masa hoton zai nuna maka wani text ai, misali ya ce maka wannan hoton kaza ne a wajen. Maimakon hoton sai ya nuna text idan bai nuna hoton ba. Misali kamar ƙaramin waya, idan mutum ya shiga website nashi da ƙaramin wayansa sai ya kalla baya nuna hotuna, to madadin wannan hoton sai ya nuna wannan rubutun, sai ya ce wannan rubutun da ya rubuta, misali a ce mun saka hoto na barewa, to da ya zo ba hoton barewa abin da zai rubuta sai ya sa wannan hoton barewa ne. Misali yanzu bari mu je alt namu nan, bari mu rubuta misali mu saka wannan hoto ne a nan. Amma wannan text ɗin ba zai fito ba matuƙar hoto ya yi loading. Idan hoto ne bai samu damar fitowa ba zai yi me? Zai fito. Yanzu bari mu yi saving ɗin file namu, Bari mu buɗe shi, bari mu buɗe shi ku gani. Kun gani? Kun ga ga hotonmu ya zo. To hotonmu ya zo, amma me a yanayin girmansa, a asalin girman yadda hoton yake kenan, a haka ya zo. To yanzu misali shi ne wannan kuma amfanin waɗannan attribute guda biyun. Wannan attribute ɗin za ka faɗa wa hoton naka yanayin girman da kake so ya zo da shi, wannan kuma yanayin tsayinsa. Yanzu misali bari mu zo mu saka attribute ɗin a cikin image file ɗin. A nan yanzu misali mu saka, mu fara sa width, mu ce faɗinsa. Yanzu mu ce faɗin nasa muna so ya zo a matsayin kamar misali mu ce 450, sai mu sa pixel. Px ɗin nan yana nufin pixels. Sai mu ce height nashi muna buƙatansa a me? Misali mu ce height nashi shi muna buƙata shi ma mu ce 450 ɗin. Misali sai mu yi saving, control S, ko ka zo kan file sai ka danna save. Bari mu dawo cikin browser namu mu yi refresh nashi ku gani. Kun gani? Girman hoton ya ragu. To waɗancan wannan attribute ɗin guda biyu da height da width ɗin nan yana gaya masa yanayin girmansa ne da kuma tsayi, wato faɗinsa da tsawonsa. Shi kuma wannan alt ɗin, yanzu misali a ce hoton nan, bari mu cire wani suna, bari mu cire suna ɗaya, hoton zai zama ba mu sa adireshin daidai ba, bari mu gani. Kun gani? A madadin hoton ya nuna min wannan hoto ne, shi ne wannan text ɗin da na sa a jikin alt attribute ɗin nan nawa, wannan alt attribute ɗin da na sa wannan hoto ne, rubutun da na sa kenan a jiki. Idan hoto bai nuna ba, wancan rubutun ne zai nuna, idan kuma hoto ya nuna, wancan rubutun ba zai fito ba. Yanzu misali da na maida sunan hoton na dawo na yi refresh, kun ga hoto ya nuna amma rubutun bai nuna ba. Wannan shi ne yanda za ka saka wannan picture image, hoto kenan a page naka na HTML. Mun gode, ku cigaba da bibiyan mu. A bidiyo na gaba za mu yi bayani akan hoton ne shi ma duka, saboda yana da wasu attribute a kansa. Mun gode, ku cigaba da bibiyan mu, kada ku manta ku yi subscribe.